Nan ta nan muke fitsari, ta nan muke jinin al'ada, haka zalika ta nan muke haifa ku mu kawo ku duniya.
Kai cin danko har da suka kaji, wato ana magana har su Bili sun samu bakin magana, sannan ake haifan su. Ke to ai baki haifa ba ai. To ke har wata mace ce ma.
Kuma saboda wannan abun kuke son mu, kuke auren mu, da za a haifi yarinya.
Ku duba yarinyar nan, irin maganganun nan da take yi, duk wacce iyayenta suka
Da za a haifi yarinya ba wannan abun, dukkan ta ba wanda zai aure ta.
Amma wallahi wannan maganar da yarinyar nan ta yi, abin ya matuƙar ɓata min rai. Kuma wallahi ba wani abu ba ne, kawai tsaba.
Ku danna subscribe.
Sai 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 da sai da kai.
To jama'a, sunan wannan bidiyon na yau wai an yanka ta tashi, bayan duk wannan hatsaniya da take ta faruwa tsakanin al'ummar gari, sannan kuma da wannan baiwa Allah wadda ta yi ciwa wato babban malami mutunci a social media, wato dai Nafisa Ishaq. To a yanzu haka ma dai an sami wata tsagera, wato Bilkisu Bili, wadda ita ma tana da followers sosai a manhajar TikTok, ita ma ta fito ta yi wata magana bayan ta wallafa wannan bidiyo, sai kuma aka samu masu yi mata raddi, inda a yanzu haka na to muku da wasu bidiyoyi wanda wasu bayan Allah suka fito suka mata raddi akan abin da ta wallafa, bayan malamai sun fito sun yi magana sosai da sosai akan wannan baiwa Allah, wato Nafisa Ishaq. Duk da ina tafi da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai sauraro, kamar kullum dai, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, kafin sa maka wannan bidiyo na wannan yarinya da kuma raddin da aka yi mata, ka biyo ni har ƙarshe, sannan kuma ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka. Wannan shine bidiyon da ta faɗa, inda ta furta cewa ita ma su mazan da suke tonan cece kuce din akan mata. Ga dai wannan bidiyo, bayan nan kuma sai in sa maka sharhi wanda aka mata zazzafan sharhi akan wannan bidiyo.
Ai na ji maza kuna ta yaɗa maganar nan, ta nan muke fitsari, ta nan muke jinin al'ada, haka zalika ta nan muke haifa ku mu kawo ku duniya. Kuma saboda wannan abun kuke son mu, kuke auren mu, da za a haifi yarinya ba wannan abun, dukkan ta ba wanda zai aure ta.
Kun dai ji abin da wannan baiwa Allah ta fitowa.
Wato jama'a, gaskiya magana ta tsakani da Allah, wallahi azim la ilaha illa huwa, 'yan matan mu ɗin nan wallahi ba su da tarbiya kwata-kwata, iyayensu ba su mutu tarbiya ba. Kaga wannan yarinyar, tun kwanaki da na ga ta yi wani bidiyo, wani yaro, wani ɗan siriri haka yana riƙe ta, to na san cewa wallahi akwai matsala. To yanzu dan Allah dan Annabi ku duba yarinyar nan, irin maganganun nan da take yi, duk wacce iyayenta suka mata tarbiya, suka ba ta tarbiya irin ta addinin Musulunci, ya kamata ta fito tana irin waɗannan maganganun, saboda malamai suna yi faɗakarwa, suna maganganu na gaskiya akan abubuwan da ke faruwa. Shine 'yan matan nan zaka ga sun fito suna wani maganganu, suna surutu. Gaskiya gaskiya akwai matsala a cikin wannan rayuwar tamu, wallahi azim. Wallahi ni ban taɓa fitowa na sa hoton wata ko hoton wani na yi magana akan abubuwan da suke ba, amma wallahi wannan maganar da yarinyar nan ta yi, abin ya matuƙar ɓata min rai. Kuma wallahi ba wani abu ba ne, kawai tsabar daƙiƙanci ne da jahilci da rashin sanin darajar malamai, wallahi, da kuma iyayensu ba su ba su tarbiyya ba. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Gaskiya wannan abun da wa'annan, akwai wata ma wannan wanda kwanaki ta fito tana kuka wai ta rasa mijin aure, kaza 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 kaza. Kun ga ta zo ta yi magana akan Daso, ta zo ta yi magana akan su waye da waye, ta zo yanzu ta yi wani ɓamɓara ma, ta zo ta yi magana akan malami. Ka duba irin mutunci da darajar irin Malam Aminu Daura, wai amma wata wai jaka, wata karuwa ta fito tana magana, tana kushe maganar da yi wa iyazu billah. Gaskiya wannan rayuwar da muke ciki wallahi akwai matsala. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane, su ma Allah ya shirye su, Allah ya shiryar da mu ga baki ɗaya shirin musulunci, shirin addini.
Kai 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 cin danko har da suka kaji, wato ana magana har su Bili sun samu bakin magana. Ta nan ake haifan su, ta nan ake haifan su. Ke to ai baki haifa ba ai. To ke har wata mace ce ma. Mutum sai ka ce karar dawa. Ke har wata mace ce, kin cika mace, ki kalle ki fa. Ke har wata mace ce. Da za a describe mata, ana magana za a kira ki a tsawon mata. Ai ke da kin cika na mace, da ba ke zaki ke bin namiji ba, wannan yaron da ke bi ai mun san komai, muna da labari.
Kin gane ai, ni sai in goge miki hadda. Da ce kin cika mace, mace ai in ta cika mace, kullum ina faɗa, bitch in ta cika bitch, yarinya in ta cika yarinya mai aji, ba ta bin namiji sai dai namiji ya bi ta. Kin ga bin wannan fine boy din, you don finish dey follow am, to in kin gama sai ki zo mu yi magana. Amma idan mutane suna magana, idan matan da suka cika mata suna magana, matan da ake kiransu mata suna magana, dan Allah karan dawa su daina saka mana baki.
O sai kana tunanin magana ta mutu, sai ga ta canza sabon salo, ta canza direction. Yanzu fi sabilillahi wannan na tsakiya a matsayin shi na malami ya dace ya rubuta wannan maganar? Wai wata sabuwa asiriya ce wani a ce kwangila aka karɓo domin ciwo malaman suna zarafi ko mutunci ko menene. Kai yanzu a kara maka Allahu fi sabilillahi idan za a sa maka wuka kalli gabas za a yanka ka, za ka iya rantsewa da Allah cewa kwangila ta karɓo kuɗi aka ba ta faɗi wannan magana ta faɗa? Baiwa Allah ta fito ta magana ta ce bar ji full video din ba ne, shi za ta yanke hukunci, kuma ta ba malam haƙuri, kuma ta ba al'umma haƙuri. Irin ku sun canja topic din ma direction gaba ɗaya, yanzu ana tattauna ne tsakanin yan izala da kuma yan Tijjaniya. Akan me fi sabilillahi dan Allah me ya haɗa abin da ta faɗa ɗin nan da cewa kakar an karɓi kwangila ana cin zarafin malaman suna? Dan Allah me ya haɗa su in ba neman tashin hankali da rashin zaman san zaman lafiya? Ni fa daman duk malamin da nake jin wa'azin shi na ji ya ambato yan Tijjaniya ya ce musu yan bid'a, ya zage su, ya ci musu mutunci, ko kuma dan Tijjaniyan da nake jin wa'azin shi ya ambato malaman izala ya ci musu mutunci, ya zage su, to ni fa na daina jin wa'azin shi. Sabida akan me zaka tara jama'a, ka tara followers ɗinka masu bibiyar, kana zagin wasu a gaban su, kana sa musu kiyayya da hasara da gaba a zuciyarsu? Na rantse muku da Allah akwai 'yan Tijjani da suke ganin 'yan izala kafirai ne, sannan haka zalika akwai 'yan izala da suke ganin 'yan Tijjaniya su ma kafirai ne. Yanzu fi sabilillahi ya dace mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kusa ana yi masa kallon ba musulmi ba? Akwai malamin da na ga ya fi yana cewa wai me yasa ba a cewa malaman bid'a mutunci sai malaman sunna kaza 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 kaza. Kai a matsayinka na malami kana addressing ɗinsu da kalma, kana ce musu yan bid'a, kana tunanin suna son kalmar ne? Idan ma abin da kake faɗa gaskiya ne, kana tozarta su, kana tunanin za su ɗauki maganar da kake faɗa da muhimmanci kana aibata su? Ba na son na zurfa magana akan wannan abin. Ku kuna ganin ku ne akan gaskiya, su ma suna ganin su ne akan gaskiya. Yanzu su ma sun fito sun fara ba da martani. Kuma tunda Allah ya aljanna firdausi step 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 step, akwai ta sama, akwai zuwa kololuwa, wasu ta tsakiya za su shiga, wasu ta ƙasa, wasu can sama za su shiga. To wasu ma sun shiga hannun kona su a wuta, an kona zirbin su za su samu shiga aljanna. Allah ka saba ma daga cikin su. Mu da ba ma son karin gishi da magi a addinin musulunci. Babu wata kwangila da aka karbo da malamai irin ku irin ku da kuma su ma irin su irin su wanda ba sa shiru sun kun saba musaya dabi da kuma musayan baƙaƙen manganu akan mambari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi makotaka da wanda ba musulmi ma sun zauna lafiya kalau da shi. Sai kuma mu dan sabanin fahimta ya ratsa tsakanin mu kuma sai mu ɗauki abin mai da shi babban abu. Ai na ga videos ɗin su ma sun fara ba da martani, sun fara ba da ansa. Yanzu shikenan abin zai ci gaba kenan in ba a tsayar da shi ba. Dala da annabi musulunci musulunci ne, mu ya muslims, mu musulmai ne dan Allah.
To Ubangiji Allah ya ƙara ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, waɗanda kuma suka bata Ubangiji Allah ya dawo da su kan hanya madaidaiciya. Muna muku fatan alkhairi mai sauraro, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, daure ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa.